Thunder Blows Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na siyasa, wato Iya Ruwa Hidda Kai. Shiri ne na musamman wanda muka kirkiro domin ba 'yan siyasa dama mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci siyasar da suke yi, kuma mu ba su dama su yi tallar hajar su ga al'umma, su faɗa ma al'umma dalilin da yasa suke yin abu kaza, ko kuma dalilin da suke ganin idan an yi kaza kaza za ta faru. Shiri ne wanda muna ba kowace jam'iyya dama, jam'iyyar mai mulki ta APC, ta PDP, kuma ƙananan jam'iyyu waɗanda suke da 'yan takara a jihar Zamfara. Yau muna karɓar bakuncin Murtala Garba karo na farko da ya bayyana a wannan tasha ta gidan talabijin ta yanar gizo, kuma cikin wannan sabon shirin namu na Iya Ruwa Hidda Kai. Za mu tattauna kacokam akan makomar siyasar jam'iyyar APC da kuma yadda yake kallon za ta kaya da chances ɗin da yake kallon ma mai daraja gwamna dukkanin 'yan takarar a mukamai nau'i daban-daban a cikin ita jam'iyyar ta APC. Honorable Murtala Garba, mune maka barka da shigowa karo na farko. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin shiri.
Saratu Muhammad.
Gashi an kaddamar da kamfen kusan awa 48 yanzu. Ga gwamna mai ci kuma yana neman wa'adi na biyu. Yana son al'umma su koma ba shi dama. Ta ina za ku fara tallan jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu je kai tsaye kan tambayar ka.
To.
Kamar kowane irin al'amari na duniya, za a baka shekaru 4 na mulki. Bayan shekara 4 in kana neman sake takara za ka zo ka ma mutane bayani abin da ka ansa, me ka yi, kuma tunda kana nema me za ka yi nan gaba.
abin da ka yi, Kuma abin da ma ka yi wani sauyi ya kawo
Wani sauyi ya kawo ma al'umma. Yanayin da gwamnan Zamfara ya zo a 2019, abubuwa guda huɗu, uku sorry, za a duba. Na ɗaya ta fannin tattalin arziki, ta fannin zamantakewa al'umma da fannin tsaro. Su za mu duba mu yi mishi adalci, sai mu duba cewa ko ya yi abin da ya kamata ko bai yi abin da ya kamata ba. Mu ɗauki fannin tattalin arziki, ko mu ɗauki fannin tsaro na farko.
Tsaro shi the most important.
Lokacin da ya zo kowa ya sani irin kashe-kashe da tashin hankali da rashin tsaro da sace-sacen al'umma da aka yi a jihar Zamfara. Duk wanda a jihar Zamfara buri ne a ce waɗannan abubuwa Taƙaita.
sun kai ƙarshe.
Sun taƙaita ko dama ba a ƙarshen su ba, aƙalla dai an taƙaita su, kowa ya samu kwanciyar hankali domin shi ne na farko. Idan Allah ya sa aka samu tsaro da tattalin arziki da zamantakewa duka zai Rayuwa za ta samu sauƙi yawa.
Rayuwa za su stabilize.
Wannan abun ya kawo naƙasu sosai, ya hana duk wani abu da aka ƙoƙari a yi cewa rashin tsaro zai tauye duk wani abu da ɗan adam ya kaso ya jihar Zamfara. Shi rashin tsaron shi ya kawo tauyewar tattalin arziki da zai sa a jihar ma Kasuwanni an rufe kasuwanci, Ba su zuwa, hulɗoɗin duk da aka yi na kasuwanci ba abun da ya kai.
Kasuwanni wasu an rufe. Baƙi wasu sun zuwa.
Kuma jiha internally generated revenue dole sai ana hulɗa ana mu'amala da su ɗaya sannan aka iya samu. Social issues na mu'amala ta jama'a a siyasance.
Kowa yanzu bai yarda da wani ba.
A siyasance lokacin da ya zo jihar ta kowane lokaci rarrabuwa. Bayan G8 an yi faɗa kare jini biri jini, sai Allah ya kawo shi ya ba shi mulki.
Subhanallah.
Ko da ya kawo shi mulki, bayan camp ɗin shi na gwamnati akwai camp na su Abdulaziz Yari, camp na su Marafa da su Dauda, duka farake ake.
Gaskiya.
Saboda haka waɗannan abubuwan ƙoƙarin haɗa kansu ma shi kan shi ba ƙaramin tashi hankali ba ne.
Wallahi.
Saboda za a yi ta samun distraction, a takalo ka nan, nan a takalo ka nan wurin. Saboda haka za ka isko cewa tunda babu zaman lahiya, babu tattalin arziki, duk yadda ka kaso a ce an samu wani ci gaba mai ma'ana, Akwai wahala.
Akwai wahala.
Sannan abu na biyu, akwai institutional reforms da za ka isko cewa su kansu institution ɗin da suka tafiyar da jihar,
Wanda an riƙe da gwamnati.
Waɗanda an riƙe da gwamnati, tun daga ma'aikatu da su kansu ma'aikatan ba su da wani inganci ko ƙarhi da za a iya cewa suna iya tsayawa da ƙafafunsu. Ya zama a ce ita jihar ta tsaya da ƙafafunta har ta fuskanci challenges da muka fuskanta na development da kuma yadda za a yi a shawo kansu. So babu waɗannan abubuwan ya taimaka sosai wajen Kawo muna na kasu sosai a gwamnatance.
Tunda sai da an ka tsaya ana ta ƙoƙarin a saita abubuwa.
Ita kanta matsalar tsaro kadai, ita kanta babu wadatattun kuɗin ma da za a gudanar da su. Don an ka ce a dakatar da komai a fuskanci harkar tsaron ma, Ba abun da za a yi.
to jihar za ta tsaya.
Ba abun da za a yi. Kai ka sani abubuwan da muka samu daga federal government, jihar Zamfara 95% na abubuwan da aka gudanarwa daga federal government.
Haka.
In yau aka ce ba za a ba da allocation ba, babu abin da za a yi jihar Zamfara. Sannan babu hanyoyi, babu wani magic da za ka yi.
Tunda ina ji an ce IGR ɗin ko a ko ma'aikata guda bai iya biya.
Babu wani magic da za ka yi dai ka kwakwalo kuɗi hannun mutane tunda babu su da an shirya gari. Sai ana kasuwanci, ana hulɗoɗi, ko muna akwai zaman lahiya, ana kila wasu na harkar noma da ni, sannan arziki zai zo mutane. Tun da haka ne, kaga abin da muke da shi a hannu shi za a amfani da shi. Sannan shi kan shi abin da ya shigowa a gwamnatin tarayya, mahi yawanci kusan 90% ɗin shi ana biyan recurrent.
Kuma ga debt service.
Ga debt service. Ai debt service yana cikin recurrent. Saboda za a biya albashi da issue sauran. Duk da haka mun yi abubuwa waɗanda za mu fuskanci al'umma tare da su.
al'umma
Gwamnati ta yi abubuwa, an yi hanyoyi. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi hanyoyin mota a cikin garin Gusau da wasu ƙananan hukumomi na jihar Zamfara gwargwadon hali. An gyara, an yi, gwamnatin jiha ta yi mazaunin baki a Lodges cikin government house, an gina presidential villa a cikin government house, halls na na JB Secretariat an gyara, an yi primary health care a mazaɓu 147 da muke da su a jihar Zamfara.
Government lodges. JB
Gwamnatin jihar Zamfara ta gyara lodges ɗin.
Kuma kun gyara majalisar dokoki ko?
Gyara majalisar dokoki ta jihar Zamfara.
Shine
To.
Abubuwa ne, an yi lodges na kotun local government na local government, an yi wasu boreholes, sannan akwai wasu abubuwa da mutane ba su sani ba. Lokacin da muna ma'aikatar kuɗi, na sani akwai kusan project 140 da wani abu a CSDP waɗanda yake communities ya kamata a ce sun ba da nasu contribution su yi accessing waɗannan fund. Ni na sani lokacin da wani kwamishina Rabi'u Garba ya kai mu da daraja gwamna memo cewa waɗannan communities ɗin mutanen mu ne, mun taimake su, an yi musu ayyukan nan, mu kuma mun kai su. Ba su da waɗannan 10% ɗin. Ka taimaka ka ba da wannan kuɗin, a yi identifying communities.
Sai a ba CSDP, sai ta ba da 90%.
Gwamna ya ba da 10% nashi contributing, an yi, na san an yi primary health care, na san kusan guda uku cikin garin Gusau, an yi a Mayana, an yi a Tsunami, an yi a bakin Silma, na san an yi ayyukan borehole, suna nan kaje za ka gan su boreholes, na san an yi makarantun islamiyya da masallatai, na san gadoji a Damba ma, na san wata gada na nan an yi wadda ta connecting. So akwai su da yawa, ƙananan ƙananan project waɗanda za a ce at least an yi laying foundation wanda za a ce ok, mutane za su gani cewa ga abin da gwamnati ta yi.
Mu je Hajiya tambayi.
Honorable, ga ku da campaign a gabanku na neman dawowa da gwamna da 'yan takarkarun jam'iyyar APC. Kuma gashi an ba wa gwamna coordinator na campaign ɗin Tinubu. Kana ganin wannan nauyin bai muku yawa ba? La'akari da cewa ga zaɓe.
Ga Northwest jiha bakwai, ga taku. To ya za ku yi?
A mutumin da baka kallon misali, mutumin da ka iya riƙe Najeriya, shugaban ƙasa, jihohi 36 za a ba shi shugaban ƙasa. Gwamna ya cancanta ma ya yi shugaban ƙasa saboda yana iya riƙe Najeriya, duka jihohi ƙarƙashi ne yake. A ba shi coordinator saboda an san zai iya, yana iyawa. In ka lura ƙoƙarin ma da ya yi kawai na haɗa kan shugabannin siyasa na jihar Zamfara, duk tsofaffin gwamnoni ya haɗa su yanzu suna Duk wanda ɗan siyasa mai jini a jika jihar Zamfara ya haɗa su, wannan kaɗai ya isa ya sa a duba cewa eh, wannan yana iya yi.
Ministoci da sanatoci.
Sannan ba shi kaɗai zai aikin nan ba, ka sani abu ne na a ce kamar a saka team leader, kai ne coordinator. Kowace jiha tana da coordinator na Northwest, kowace jiha tana da nata coordinator. Sannan shi kan shi yana da nashi mutane waɗanda za su yi aiki tare da shi, za su taimaka mashi. Ba wai shi kaɗai zai a ce misali shi yana nan jiha ko yana nan jiha, a'a. It's like coordinator, meaning na coordinator shine kowane part na jiha suna yin aikin su daban bisa tsarin da an ka ba da, kai kuma da a shugaban su kana coordinating, suna referring to you in akwai matsala, kai kuma kana referring to Kamar So ba wata matsala ba ce wadda za ta kawo mana matsala insha Allah.
Can sama. Eh, hierarchy ne. To, yanzu a matsayinka na ɗan APC, shin ba ku kallon jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP da kuma ɗan takararta na gwamna a matsayin barazana?
Tsakani da Allah, la'akari da cewa a ɗan takarar gwamnan PDP nan cikin Gusau, kuma babu inda aka tunanin ana adawa da jam'iyyar ku ta APC irin Gusau.
A ba adawa, ai hayaniya da Ka ji, ai hayaniya, ai kaga harigido da haragi hayaniya na siyasa, wannan is normal.
Ko ta social media ce kawai?
Harigido, wannan hayaniya ta siyasa a yi, amin, farilla ce ta siyasa. Dole sai an yi shi. Babu wata barazana da za a ce gashi ko jam'iyyar PDP takarar yana kawo mana yawa, eh, amma dai ni a siyasance na yadda cewa komin kankanta ɗan takara, to yadda ka san zan yi shiri na yaƙi da giwa, haka zan yi shiri da yaƙi na tarmani.
ko ɗan takararta Kawai bugu guda haka, bugun kaɗe.
Yawa, ai ban ba da chance, ai ban ba da chance. Misali, duk da na san ba wani tasiri zai yi ba, bai da wani tasiri.
A ni wa tambaya ta, ku 'yan Gusau, ni ina ganin zai zama muku barazana.
To su wane ne? Shi ɗan takarar, in ka cire shi shi kaɗai, ka faɗa mun cikin garin Gusau wa yake da shi jigo na siyasa wanda ka iya tsayawa ya mai coordinate abubuwa na siyasa? Duk activities da ake na siyasa ba wanda ya kai bai shigo Gusau ba. Aka kana nan Gusau ka sani, kuma kana gani yadda siyasar tamu take ciki, mun san kowa, kowa ya san kowa, political heavyweight waɗanda suke da jama'a, waɗanda suka taimaki mutane, waɗanda suka da abun haɗi mana jama'a, waɗanda mutane ka gani yau da kullum. Ita siyasa tana son mutumin da zai buɗe gida ne a zo yau, ba wai lallai sai ka ba da kuɗi ba, mutane ya zama kana mu'amala da su, kana sauraron su, kana jin su, ana mutuwa ka je gaisuwa, ana aure ka tafi, ana ciwo ka je jaje, ka yi hulɗa da mutane, ka shiga cikin al'umma su san ka, sai ya zama ka earning respect nasu, sai ya zama kana iya sa su yi abu ko su bari saboda kai. So mu adda su cikin jam'iyyar APC.
Shi a PDP babu su?
Ba, wasu wane ne? Su wane ne? Ai babu su PDP. Babu su waɗanda za a ce ga su.
To ai nan dai Gusau ake ganin tana da best.
Ka aje maganar Gusau, ba wani dibi duk waɗannan hayaniyar da kaka gani da su kai, babu inda za su je. In an zo ranar zaɓe, in an ka zo an kai zaɓe ƙarfe 5 na maraice, ƙarfe 5 Shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP sai ya yi dambe da wasu daga cikin mutanen da ka ce mai zai yi gwamna.
na zai faru ƙarfe 5? Kana da wannan yaƙinin?
Ni na gaya maka ga Yawwa, saboda suna yaudara shi.
Saboda me?
Suna yaudara shi. Ni ina girmama shi saboda elder ne, kuma siyasa ba ta cin mutunci ba ce, kuma ina ganin daraja ta, ina ganin mutunci ne, ina girmama shi. Amma dai a siyasance ni shi ko firamare bai gama ba ta siyasa.
Kamar ya?
Bai gama firamare ta siyasa ba.
To ya samu tiket ɗin wannan?
Ai ba magana tiket ba, ina gaya maka mu ɗauki siyasa a matsayin institution. Institution that you pass through processes. To shi a institution na siyasa ko firamare bai gama ba. Yaushe shigo, yaushe fara?
To amma ai ka san ba shigo ba timing ɗin shigowar ne ba.
Ai abun da aka dubawa ba timing exposure da ka samu.
Exposure da ka samu da
Yawa, shi abun da aka nuni da experience shine number of years da ka yi passing through process.
Da matsalolin da ka tunkara.
Da matsalolin da ka yi da ka yi solving ɗinsu, ko kuma baka yi ba ma, yadda ka ga ana yin solving ɗinsu.
Da wanda ka yi solve, yadda ka yi solving Kan ana yi kana
Kana iya gani, saboda wannan knowledge ɗin is art. Kana iya gaining experience, you don't have to go to school.
Ƙwarai ku.
Yanzu kai ɗan siyasa ne, sai in raɓe ka shekaru, sai in koyi ɗabi'unka na siyasa, in ga yadda aka yi. Kaga yadda aka tsara misali meetings na siyasa, yadda aka cin zaɓe, yadda aka faɗuwa zaɓe, yadda aka ƙulla duk wani abu da ka san ana yi na siyasa.
To shi ne.
Ka koyo shi gidan siyasa. In baka koye shi ba, Allah zai haɗa ka da 'yan buge-buge, ƙungiyoyin buge, 'yan siyasa buge, waɗanda za su zo su faɗa ma gobe kai ne, kai za ka shugaban ƙasa. Ba abun da kaka ji sai shi. Sai kuma za ka yarda cewa i haka ne. Saboda kana da kuɗi hannunka misali, duk sanda ka buɗe ƙofar gidanka mutane za su zo su faɗa ma abin da kaka so su ansa. Amma reality, ita reality shi ne, na ɗaya kai ka san baka da structure.
Akwai structure mutum.
Za ka ji. Ai ba
Jam'iyya ce wa second to APC yanzu.
Za ka ji abun
Kan kamar ce da san jam'iyyar da kuke cewa ba ta da structure, da ita kun ka taho. Kun ka ce gwamnati 2019.
Ai, muka taho da structure, mun ɗauke ta mun dawo da ita APC.
Sai kun ka bar party.
Mun ka baro party.
Okay.
Mun ka baro party da waɗanda sun ka yadda su tsaya. Su kuma da sun ka tsaya ba su mai da hankali wurin ƙoƙarin rebuilding Structure ta NSE, sai sun kasu.
structure.
Ni kamar yadda na ce ma, ni ban ma san ko PDP na da ɗan takara yanzu ko ba ta da ba, saboda rigingimun da suka yi. Amma dai mu kaddara ma tana da shi, wanda na son a ce suna da shi mu shiga zaɓen.
Amma dai babu wata barazana da suka yi mana ko kaɗan.
To yanzu kana nuna ko Gusau bai iya kada ku?
Ba inda Dauda zai ci zaɓe, ka rubuta ka yi.
Gusau fa local government ne.
Ba local government ba, ba.
A'a, ina nufin duk tashi local government ta Gusau.
Ni ina so in faɗa maka ba Gusau local government ba, ward guda babu wanda zai ci zaɓe. Ka Rubuta ka ai dibi yanayi ne na siyasa wanda muke ciki.
Mu rubuta wannan mu aje.
Kamar yadda na faɗa maka, I do respect him kuma ina girmama shi, amma dai hulɗa ta siyasa da mu'amala ta siyasa, ni na san ni annan kuma na san yadda aka yi a tsare-tsaren na siyasa. Waɗannan matasa da kaka gani, mafi yawancinsu waɗanda kaka ganin suna bi ne matasa da waɗanda kaka ganin ana tara jama'a, su ba ma jam'iyya gare su ba.
Kawai Waso ka gani me za su yi su samu.
Naira a jam'iyyar. Me za su ci abinci yanzu shikenan. Akwai lokacin da muka yi ta kamfen da ni da kwamishina muna yawon rally, na ga wani da riga, bai ma gane ko su wane ne ba, sai da aka gaya mai ai Rabi'u Garba ne kawai, sai ce rigar da yake ta yana da rigar mu da mu da mutum yana da dukkaninsu suna nan da hulunan su ko riguna na kowace irin jam'iyya. Yau an ce PDP ka rally yau, su za su tafi su yi rally a ba su kuɗi.
So da ina ta faɗi rata.
In aka ce APC ka rally, su ne da san mutane.
Su ne ake ce political tout.
Some tout. Ka gane ko? Su mahi yawancin su mun san su, mun san ya aka yi, mun san kuma ba tare suke da biyu, kawai suna biyu su aka samu abin da za su samu. Amma magana a ce wai Dauda yana iya cin Gusau local government, wannan wata magana ce kuma kai ka san ba gaskiya ba ce, ni na sani.
To kana da naka alƙalumma da ka dogara da su. Mu je tambaya taki ce ko?
Eh, ta wace. To mu aje maganar gwamna, mu ɗauki 'yan takarkaru da masu mukamai daban-daban. Kai a ganin ka menene a jam'iyya, menene chances ɗinsu?
A jam'iyya. 'Yan takarar.
Dan takarar mu.
'Yan takara.
Takarkarin mu.
Takarkaru ne.
Well, yawa, ni adalci, ni bari in yi adalci.
Mu ɗauki sanatoci zuwa House of Reps.
Ni Zamfara Central nake. Yawa, mai yawanci ok, na san irin su Sahabiya, Sahabiya bai da barazana.
To.
Ya yi aiki.
Kuma Bala da ba barazana ba ce gari.
Balaman da ba barazana ba, Balaman da ɗan siyasa ne, ba ɗan siyasa ba.
To.
Yawa, Sahabiya bai da matsala.
To ɗauki mai takara da shi S Bagon.
Tsaya ka ji.
Ɗauko min zan ɗin mu S Bagon da shi.
Ka san Jaji ma bai da matsala.
To.
Jaji political heavyweight ne.
No.
Bai da matsala. So
Kuma sun sha bugawa da wanga ɗan majalisa.
Yawa, can ba matsala. Yawa, wannan mai Bello Hassan.
To Bello Hassan. Zurmi Shinkahi.
Yawa,
Da Umar Esfa.
Ni ban san Umar Esfa ba.
Eh, shi ne naku na APC ai.
To ban san shi ba, ban san ƙarhi ne ba.
Ok.
Ban san yanayin ƙarhi ne ba, amma dai na san zone ɗin su gaba ɗaya APC ba ta da matsala.
Tun da Shinkafi da Zurmi kuna da 'yan siyasa.
Yau akwai 'yan siyasa. Su Wambai na nan, su maye maye, su Su Profesa suna nan, su wannan Duk suna nan 'yan siyasa shi wannan ba matsala.
Su Profesa Shinkafi duk. Su Mamuran kuma. To.
So mu dawo Zamfara Central. Yawa, Zamfara Central.
Marafa da Ikira.
Yawa, ya kira ɗan siyasa ne. Wanda zai ce kira ba ɗan siyasa ba ne yana wadda da kanshi. Abin da ya sa na ce ɗan siyasa ne, mutum ne da ya san mutanen ƙauye na karkara, ya iya hulɗa da su da mu'amala da su.
Kuma ya shugaban ƙaramar hukuma.
Ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya yi minista, sannan kuma ya ci zaɓen sanata 2019. Allah bai kaddara ba. So ba za ka iya dismissing ɗin shi kawai haka kawai ba yanzu. Yawa, so shi we have to identify him as a threat. Misali mu dube shi cewa ok, wannan yana iya zama wani issue gare mu. Amma duk da haka ba zai hana Marafa ya kada shi ba. Kakkamance Marafa ya sanata so two times, ya yi ayyuka na alheri.
Ya yi kwamishina ma.
Ya yi kwamishina, ya yi ayyuka na alheri da zai tallata kai ne, da zai nuna cewa ga abin da na muku shekara 8, in kun ka sake bani dama waɗannan abubuwan da na yi muku zan sake muku su. Gusau da Tsafe ba ma ɗan takara, saboda haka ba mu san ko akwai ɗan, ba mu san ko
Eh, an ce kun jiya ke shi da APC, me a gaskiyar zancen?
Yawa, ai wannan Ni ban da tabbaci gaskiya ko ya To ai wa mu'amalolin shi da gwamna ba wani abu ne dole sai na siyasa.
Shi mai palace. Amma an gane ya bayyana da gwamnan Ingila.
Yana iya yiwuwa da gaske ne, yana iya yiwuwa ba da kaga ba mu ji statement daga gwamna ba, ba mu ji daga gare shi ba. So mun ɗauka cewa hulɗa ce ta mu'amala ce ta tarayya, amma dai ko ma haka ɗin ne strategy ne na siyasa. Ka san Irin da ko ta ya take ma dai.
Irin na mai gidan. Eh, shi ne.
Siyasa abin da ta bi shi ne the, I mean, the end justify the means. Hanyar duk da za ka bi ka yi nasara ba damuwa ba ce, kawai ka yi nasara.
To mu taimaka mu
In kururin ma shi kan shi gwamna ya shawo kan ɗan takarar PDP ya wasa takarar ya aji ya ce Wani siddabarin ne na siyasa in kana iya yi in shawo kan shi in da bashi magana in sayar da za a yi in yi eliminating ne shi Politically, sai ya ce ya bari, sai ya zama cewa eh baka sha wahala ba a siyasance, mutane ba su wahala ba, ko a bai sha wahala nan zaɓe shi ke.
Wani siddabarin ne na daban. Politically. To mu taimaka mu gudu. Zanna da shi.
Yawa, zanna aka to shi ne kan bayyana da zanna ka sani.
Rega.
A kai ka shirya gani na Hausa ne.
Zanna shi ya ci zaɓe 2019. Ka gane ko? Ya ci zaɓe 2015, ya ci zaɓe 2019. Zanna mutum ne daga shiga cikin al'umma. Babu sa da wahala ya sa biyu bai zo Bungudu Maru ba, ya shiga cikin talakawa mutane, yana tare da mutane. So Maru Bungudu ba ta da matsala ko kaɗan.
To yanzu tsallaka zan ɗin mu Gulbi Akwai threat.
Eh, Gulbi Akwai threat.
To.
Yawa, na yadda akwai threat saboda ɗan majalisa. Wannan ɗan majalisar ana ganin ya yi ƙoƙari, musamman ya yi ƙoƙari, ya yi ayyuka, amma ya samu mu mutane aiki, so akwai threat.
Ya samu mutane aiki.
Amma
Kuma ga mai buhu da jama'a ta.
Yawan to su mai buhu ma, eh, ba lallai ba ne su mu buhu a ce su yi mai PDP aiki.
Ba lallai ba ne.
Ba lallai ba ne, idan ka ga su tare da su ba wani abu ba ne. Siyasa ce, ko yaushe arithmetic ne da nashi ansa da ya Eh, ba lallai ba ne.
Wata sabuwa kenan. To mutai Mutai an kama hora Isa Mamman da Kabiru Classic.
Idan ka gan su misali tare da su. Yawa, Isa, I don't know, Talata Mafara. Ban san.
Kuna hada shehi ciki.
Eh.
Kuna da shehi
na kan shine Classic.
Yanzu in aka ce wa kake tunanin in aka ce ga ƙuri'a ɗan majalisa ta tarayya tsakanin shehi da tsakanin shehi da Classic, wa ka iya ciwo mahora?
Siyasa ka san wani lissafi ne daban.
Eh, amma yanzu ku ba ku da jigon da kun ka dogara da shi mahora irin shehi.
Yawa.
Tsohon gwamna.
Magana ta Allah, APC za ta Talata Mafara, ka sani.
Duk da suna ɗan majalisa.
Ba magana ɗan majalisa ba ne. Ai siyasa ce ta wane ne a jigo. Ka kamance zaɓen da za a yi na ɗan majalisa da na sanata tare za a yi shi da ɗan majalisa.
Ƙwarai ku.
To kai kana tunanin yanzu a je ranar zaɓe a ce Abdulaziz Yari a zaɓe shi a sanata, ɗan majalisar tarayya ki zaɓen?
Yana da wahala gaskiya.
Yana da wahala.
Masu jiha ma ba su bambancewa.
Yari ba zai ma yarda da wannan ba.
Ko masu jiha ma ba lalle ba ne su fahimta ba.
Wasu bambance ma misali, ba dai mutum ne da zai yi ƙoƙari ya ce ya yi irin wannan ba.
Kuma Isa yaro ne shi ya ba da shi.
Yawa, so kai kana tunanin yanzu an ka misali a ce wasu, okay, let's assume Classic a yi 50-50 Talata Mafara. Kila da shi da Isa su 50-50. An ka vote for APC.
A wannan Confirm.
So definitely an ka Talata Mafara APC za ta ci.
To ba kura Maradun fa. Ga gwamna ga garin Walk away.
Walk away ne. Walk away, APC za ta ci.
To yanzu to komanda ne yanzu kana ganin yan takarar ku Salamun.
Eh. Yawa, eh, akwai little push. Kayan zama an yi relying, an yi kwance. Kamar yadda nace, kaga siyasa duk yadda kake da kyau ƙara da wanka. Sannan kamar calculation ne. Kuma ana altering din shi. Wani abu kaɗan sai lissafi ya canza. So sai ya zama at each point da kake bi ne, kana bi ne, kana sake maimaitawa saboda ka a wuce da sanin ka.
Gaskiya.
Yawa, ka karanta.
A riƙa bibiya.
A bibiya, ka bi ta ka Kuma a yi plan kusan guda huɗu.
Kuma yadda aka ga wata luma a rufe.
A, B, C, D. Wannan ta kiya akwai nan. Ba wai sai Messi an yi attempting nan ta lalace sannan bayan yawa. Time is very important misali. Yawa.
Gaskiya.
Abun da ya kamata a duba cewa okay, mun tsara kaza.
To amma yanzu zan je ma wata tambaya. Waya ka ji da gwamna ya ce shi bai ko san sunan ɗan takarar PDP ba na gwamna. Shi yana nuhin ma shi ɗan takarar bai zama barazana ba kai ga taka fasara?
Ba ma ga gwamna ba, ko gare mu ba barazana ba ce balle gwamna. Shi ɗan takarar.
Anya kana ganin magana gaba ta yi nauyi ba?
Ba ta yi nauyi ba, ai ba barazana ba ne. Abin da yake nan shine, to ɗan takarar PDP yana takarar gwamna, ni dai ban ga inda ya yi declaring cewa yana takarar gwamna ba. Formal declaration ko kai ka ga yi?
A'a, kai ko ba ya zo hajji jawabin godiya ba da an ka sake ko second primary ɗin nan?
Primary wani abu ne na daban, amma dai kowane ɗan takara bayan ya yi consultation da mutane ne yana zuwa ya formal declaration ya faɗi dalilai ne na yin takara. Ni ban san
A baka saurari hirar shi ta BBC ba?
Ni ban
A'a, baka ji declaration ɗina a BBC ba?
Ban ji ba declaration ba, ban ji ba, ni ban sani ba.
Hirar da ya a BBC recently.
Sannan tsaka ji, shi gwamna yana da hujja ta cewa bai ma san yana takara ba.
Ya hujja?
Yawa, ai lokacin da zai takara 2015 gwamna, so 2019, duk waɗanda an manya na Zamfara da elite yan boko, ya yi identifying mutane, ya rubuta masu wasiƙu ya hito takarar gwamna a jam'iyyar PDP, kuma ga dalilai ne da ya kaso ya takarar gwamna. Na san da yawa sun samu Abuja, Kaduna, duk waɗanda suke manyan manyan 'yan Zamfara masu aiki a federal government da masu aiki a jiha, ɗaiɗaiku da manyan manyan 'yan kasuwa. Ya sanar da su cewa yana yin takara. Mai yawanci kaga su sai yana takara. Ko shi yanzu wanda ka takara yanzu, inda ya so yana iya rubuta ma gwamnati, duk da ko challenging ɗin kujera ta yi, just to notify him, Excellency, na hito takara ni ma. Kaga zai ce ba zai iya cewa ba zai ce bai sani ba. Kaga bai sani ba. Sannan ba shi yaka dubawa ba. Misali, ba za ka taɓa haɗa su ba a political.
A ba su haɗu.
Yauwa, kaga mutumin da yauwa, shekara wurin 30 da wani abu yana siyasa.
Tunda kowa jam'iyyar shi da
Shi in ka ɗebe rabin rayuwar shi ta siyasa, abin da zai rage cikin shekarun mai girma gwamna kaɗan ne. Kaga sai in ana kai professor na siyasa ya kai.
Gaskiya.
Shekara 30 da wani abu kana abu. Da wanda ya shigo 2018 ba za ka haɗa su ba. A sanayya
Da iya mu'amala
iya mu'amala na siyasa. So kaga shi bai ganin cewa wannan barazana ce ko kuma yana da wani strategy ko kuma wani abu da yake iya zama mai wani ƙalubale ko ya hana shi bacci. Shi yasa ka ja ce ma shi bai ma san shi ba, bai ma san yana yi ba.
To, mu je.
Honorable, ɗaya daga cikin 'yan majalisar ku, Yusuf Kanoma, ya gabatar da wani koke da umartar hukumar Zura da ta dubi yiwuwar rufe hedikwatar jam'iyyar PDP a mazaunin da take a yanzu, domin ya yi dab da titi.
Ta jiha.
Kana ganin wannan bai zama kamar takala ba ne ko
Ba takala ba ne.
Da za ku ce aure hedikwatar jam'iyya gaba ɗaya ta jiha?
A ba cewa an kai a rufe ta ba, cewa an kai a relocating.
A to, ai shi ne kun
Su PDP in sun so gaskiya kuma suna so a zauna lahiya tsakani da Allah, bai ma kamata a ce sun zo sun ɗauki ofis bisa hanya yana kallon ma'aikatar kuɗi su sashi ba.
Na ku ba bisa titi yake ba.
Namu to wace ma'aikata ka kallo?
Yana kallon gidan mai.
Ai ba matsala.
A wai misali.
Aka ji. Ba bai ma kusa da gidan man da kaka magana.
To, wai shi ne je yana mai nace yana kallon gidan mai.
Sensitive ministry irin ma'aikatar kuɗi da duk wanda ka mu'amala da gwamnatin Zamfara ko wani abu yana zuwa ma'aikatar kuɗi. Ya zama a ce ofis ɗin siyasa, kai ka san yadda yanayi na siyasa yake yanzu, an kaɗa gangan siyasa shi mashiri ta taruwa dai aka yi wurin, wuri ne dai kamar ya zama wurin jangon na siyasa. Sannan ya zama Yanzu irin ma'aikatar kuɗi a ce suna kallon juna da su.
Kuma na iya samun rikici a yi ƙone-ƙone. Anything is possible.
Yanzu ranar da sun kai firamare, kai ka bi ka ga yadda wurin yake, ba ma a shiga ma'aikatar duk sai da an karu ta.
Gaskiya.
A ma'aikatar kuɗi sai da suka kawo 'yan sanda an karu don just to protect themselves kan wani abu ya iya fitowa. So ni inda mu PDP suna da sun so a zauna lahiya da kansu, sai su canza su ce nan wurin bai daidai ba. Wannan fa heart na gwamnati ne.
Gaskiya.
Nan wurin ku kuma wurin siyasa ne. Duk sanda za su zo siyasa akwai yiwuwa na samun clashes tsakanin mutanen gwamnati da su Kowa junansu.
Kowa junan su ana iya samu.
Yanzu misali sai a zo a ta rigima a tada hankali, wasu wasu su tada rigima hankali. A ranar da sun kai firamare din na zo wucewa na ga wasu wasu suna jiho wani ɗan takara.
Eh, baka hiran mu da Hafiz ya ce sai da nemo 'yan sanda suka bace
Yau to ni gaba na dai na ga wani ɗan takara.
Shine Hafiz na wuce.
Suna ne. Yau suna zagi ne, suna jiwa ta da gudu ya ko wurin. Wasu wasu. So yanzu misali yadda suka taro, ni ina ma dan gwamnati, dole in zan shigo cikin gari zan bi wurin nan, ko in zan je samun ko dan ba sai ka bi ta wurin da yawa ba daga cikin mutanen gwamnati.
Ya faɗa ma
Ai kaga zai ta haddasa matsala. So ya kamata a ce an mai da shi ofis ɗin inda Kamar bypass.
Kamar bypass ɗin da irin naku yake. Kamar inda tsohon ofishin APC yake, shi ma kaga bypass
da alternative. Kaga bypass yawan gidaje ba su babu gidaje da yawa a bypass, sannan kusa da makaranta yake ta 'yan mata.
Eh, gaskiya.
Samaru, ka gane ko? So ofishin siyasa ya Ga School of Nursing.
Ga School of Nursing kuma.
So office ɗin siyasa ya kamata a ce yana wani neutral place inda ba zai iya zama barazana ga kowa ba. Kudirin da honorable ne daidai yake, kan tsari yake.
Daidai yake.
Kai tsari yake, daidai yake. Ni na goyi bayan ne, amma ta lalama, ta hanyar lalama.
To amma kai ka sani ko don dalilin siyasa su za su ce muku ba su yadda ba. To ya za ku?
To ai ba su yadda ba shikenan, akwai hanyoyin da aka bi na doka misali.
To ba za ka zai zama political impunity ba, cin zarafi?
Ba cin zarafi ba ne. Idan ɗaya a zanna lahiya a gaya maka ka yi relocating ka koma wani wuri inda kowa zai samu kwanciyar hankali, ba cin mutunci ba ne. Ka gane? Ni ban taɓa ma kallon jam'iyyar PDP ko barazana ko wani abu ba, amma in ga ko ofis ɗinsu, amma dai ofis ɗin nan kusa da ma'aikatar kuɗi yake, kusa da makarantun gwamnati yake, location ɗin shi ne bai yi ba.
Ta magana ta gaskiya.
An magana ta gaskiya, a cire maganar siyasa. A cikin maganar siyasa yanzu misali Allah ya kauce wani abu ya taso, an tara yara makaranta sun tashi makaranta, kai kaga yadda suka fantsama, sai wani abu ya tashi rikici ko wasu wasu da yan sare-sare da wani abu suka Ka gane ko guje-gujen da za a yi da yara, ga motoci na wucewa wurin nan.
Gaskiya akwai matsala. To akwai raɗe raɗin cewa fa akwai wasu daga cikin masu riƙe da mukaman gwamnati wai da ita jam'iyyar dai da kuka kallo ba barazana ba ke barbarar su, kuma za a ba su tayin kuɗi don su bar gwamnati su koma can. Shin wai raɗe raɗin da sun daɗe suna yawo, shin wai ita su ba su samun kuɗi ne a gwamnati da kuma shi ake muku barazanar cewa wai za a sai 'yan siyasa ko da kuɗi?
Su koma
jam'iyyar PDP wanda da kun ce ba ku ɗauka.
Yana ɗaya daga cikin strategy da suka ganin cewa zai taimake su na cin siyasa, ƙarya ƙarya a cewa na zai bar gwamnati ko wani kwamishina zai bar jam'iyya, saboda ban san yadda za a yi mutum da hankali ne ba. Misali, kana cikin gwamnati an baka mukami, sai a ce ka baro, sai ka koma kuma ka bi wata ƙungiya wai ku nema, sai a ma alƙawari kuma in ka koma da san position za a baka.
Ba lissafi.
Ina lissafi, ina hankali ciki? Ni ina kwamishina, sabin kwamishina.
Ka aje ka koma jira alƙawarin kwamishina.
Ko ba Komi, ni kwamishina ne, sabin kwamishina. Wannan prestige din na cewa regardless of komi ne, ni kwamishina ne, ina da alfarma ta zama na kwamishina, kuma ina da mutunci da wannan Privileges da yawa.
Da privilege da yawa.
To sai a ce wai in zo in bari in bi wani ɗan takara, sai ya ce ya yi ma alƙawari, ma wai ya ma alƙawari wai iya ci kuma da san mukami zai sake bani ko ƙasa gare kai. Kana ganin akwai tunani?
Babu lissafi gaskiya ciki.
Yawa, strategy ne na siyasa to distract the government. Suna son su creating crisis ne na confidence. Yawa, crisis of confidence, saboda suna son ya zama misali akwai creating ya zama mai yawanci gwamnati zai riƙa duba wasu daga cikin kwamishinoni da wani ido, ban san su Suna anti-party ba waɗannan maganganu ne na ƙarya waɗanda ba tabbas.
Ko suna anti-party ko wani abu.
An kusan shekara ana yi yanzu. Sai a ta ce Wane ne wanda ya hita?
Kuma har yanzu dai ba a ga wanda ya hita ba.
To sai ka faɗi mana wani. In dai ba sheri ba kaka so kan wasu ka ce da wane da wane da wane. Daga ranar da ni ji ban iya siyasa da kowa, ni ina iya fahimta.
Haka ya kamata. Tun da kai ka kawo kanka.
Ni da kawo kaina, ba abu ne na tsoro ba. Daga yau na ji cewa nan zan koma. Ba dalilin da zai sa in ci gaba da tsayawa muna buci tare da kai wani lokaci wani lokaci. Mu da muka yi adawa. Ni da ne zama cikin adawa, na san in zanne cikin adawa ba tare da gwamnati, to ni nika jin tsoro in hannun ci zan ba wani abu in koma. Ƙarya suka yi, ba wani kwamishina ko DG ko SE. In akwai shi to ai lokaci zai nuna, sai mu gani misali.
Kuma kamar yadda kace dai an shekara ana ta magana.
Yau an shekara ana yi, kawai ana so a creating confusion ne a camp ɗin, a ta dropping name wani ko wani ko wani. Wannan maganganu ne da duk wanda adda hankali bai ma shiga su. Haka aka yi strategy da sai kamar yadda na gaya maka, duk hanyar da za ka bi ka yi nasara ka yi kawai.
You apply it.
Iri ƙarya ko ya nema, duk abin da za a yi ka yi. Yarhe da cin tozarci, tozarta mutane da komi duk ana yi na siyasa kawai ya zama cewa an yi dividing ɗinku so da ya zama an rarraba kawunan ku, maimakon ku zama united sai ya zama wani na zargin wani, wani na zargin wani. Su yan kun zama rarrabe kun yi sauƙin farraƙa kuma an yi saurin kada.
To, tambayar ki ta ƙarshe.
Kana ganin jam'iyyar ku ta APC ba ta da wata barazana, za ku iya cin zaɓe daga shugaban ƙasa har ƙasa?
Tabbas. Ina ai wani abu tabbas.
A nan Zamfara kana ganin sanatocin ku uku, House of Rep bakwai, State Assembly 24 da gwamna za ku kawo shi?
In Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda, jam'iyyar APC 100% za ta ci zaɓe Zamfara.
Mu rubuta wannan mu aji.
Yawa, 100%. Ai ka rubuta ka aji. Ka rubuta ka aji. Duk da mulki Allah ka ba da shi.
Dai ku.
Kuma ni realist ne, na yarda da reality as in yawa, kuma na yarda cewa babu abun da aesthetic life in kanta gaba ɗaya dynamic. Ina iya yin magana da Anas yanzu in rabu da shi gobe canza. To shi zama ne human being kenan. Ba kamar dutse ba ne da zaka bar shi da shekara 100, in ka dawo in ba ture shi ba yana nan.
Haka za ka
So dan adam yana da, you can't predict behavior na dan adam. Saboda haka, amma dai abin da ya bayyana na zahiri yanzu, in har ya ci gaba har zuwa lokacin zaɓe, 100% za mu ci zaɓe.
To, muna godiya kwamanda da ka samu dama ka halarci wa tattaunawa mai cike da ɗimbin ilimi da kuma dai a maganganu na hankali wanda ya fahimta zai gane. A madadin abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad da nika na Anas Sani Anka da waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku ne, Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.